Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Ginshiƙin Al'umma. Shirin Ginshiƙin Al'umma, kamar da kuka sani, shiri ne da ya fice wajen gayyato manyan mata ko matasa da suka yi fice wajen samun nasarori domin su nuna mana gwagwarmayar da suka yi domin 'yan baya su ƙaru. Masu kallo, da fatan kun kintsa tsaf don jin yadda tattaunawar mu zai kasance da babban baƙuwar mu a yau. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu kawo muku takaitaccen tarihin baƙuwar mu a yau.
An haifi Farfesa Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi a ranar Afrilun shekara ta 1950 a garin Zaria, ƙaramar hukumar Ikara a jihar Kaduna. Ta halarci ƙaramar makarantar firamare, makarantar garin Ƙofan Kuyambana da babbar makarantar firamare Babban Dodo, duk a garin Zaria. Ta halarci wannan makarantar na elementary, daga baya ta koma makarantar Islamiyya fadar Sarkin Zaria domin zurfafa ilimi a addinin Musulunci. Kuma marigayi Wazirin Zazzau shine mahaifin kakanta, alƙalin Ikara Kaduna a jihar ta Kaduna. A taƙaice dai jinin sarauta ce a kowane ɓangare. Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi ta yi aure a shekara ta 1964 da mijinta na farko, marigayi DS Yaro, wanda shine tsohon shugaban al'ummar Hausawa a jihar Legas. Bayan rasuwar mijinta na farko, ta yi ƙarfin hali ta ci gaba da rayuwarta. Daga bisani ta auri mijinta na biyu, Alhaji Aliyu Abdullahi, wanda ya kasance darakta mai ritaya a makarantar muhalli ta tarayya, kuma shine ofishin labarai na Zazzau. Babu shakka ita uwa ce a tsakanin uwaye, ko a matsayinta na matar gida ta horar da 'ya'yanta don kawo canji da kuma tasiri ga rayuwar jama'a yadda ya kamata. A yanzu haka dai Farfesa Hajiya Maryam na da maƙamai da dama wanda za ku ji a cikin hirarmu, da fatan masu kallo za ku ji daɗin kasancewa tare da mu.
To masu kallo, madalla, takaitaccen tarihin babban baƙuwar mu a yau kenan, wato Farfeso Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, jagaban matan Arewan Zazzau. Sannan kuma gimbiyar garin Juwa FCT, babban birnin tarayya nan Abuja kenan. Masu kallo, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin tattaunawa da za mu yi da babban baƙuwar mu a yau.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
To madalla Hajiya, barkanmu dai.
Barka ka dai.
Yawa, ina wuni, ya gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla. In muka duba kamar yadda muka faɗa a cikin takaitaccen tarihi, kallo za su ga cewa akwai wani ƙungiya na musamman da kuke yi na da'awa, musamman ma ta ɓangaren mata da sauransu. Shin za mu so mu ji da mu da masu kallo, me yasa kika wato mai da hankali ga ƙungiyar addinin da'awa da sauransu?
Assalamu alaikum jama'a. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. To, wannan tambaya da kika yi min, kamar yadda kika ce me yasa na ba da ko muhimmanci ne game da wannan Na mai da hankali ga hanyar addini ko?
Mai da hankali.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Ni dai addini a cikin shi na tsinci kaina na ganni, Allah ya halicce ni a cikin shi. Na buɗe ido na girma na ganni a cikin musulmi, a cikin musulmi kuma a cikin addini. Saboda haka shi yasa ba abin da nake so sararin duniyar nan da ya wuce ina son Allah, ina kuma son addinin Allah. Sai Allah ya saka ni ciki. Saboda haka dole ne musulmi ya aikata abin da ya tsinci kanshi a ciki na addini. Shi yasa nake son addini. Kuma duk wani abin da zan yi in ga cewa na girmama addini, na ɗaukaka addini, a shirye nake in yi shi matuƙa ina raye da rai da lafiya.
Shine dalili.
To yanzu wani rawa kuka taka a cikin wannan ƙungiya ta da'awa domin ganin an samu ci gaban mata, musamman ma matan arewacin Najeriya?
To, alhamdulillah rabbil alamin, ni dai na yi FCT Amira Former har shekara 4. Tun ina floor member har Allah ya kawo ni ga wannan mukami. Na riƙe wannan mukami har zuwa shekara 4 kafin in sauka, mataimakiya na kuma ta karɓa. Saboda haka mun yi abubuwa da yawa game da maganan harkan addini na mata, Federation Muslim Women Association Nigeria Former FCT Abuja. Saboda haka nan akwai abubuwa da yawa da muka yi harkan da'awa ɗin nan, tunda ai da'awa shine ginshiƙin addini.
Sosai.
Muna zuwa ƙauye-ƙauye muna ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza. Muna kuma tallafa musu, muna kuma taimaka musu don mu kwaɗaitar da su mai addinin Musulunci ya ce. Addinin Musulunci ya ce a zauna lafiya, kuma ya ce a kyautata ma juna, kuma ya ce a nemi ilimi, domin in ba ilimi ba abin da za ka iya kullawa. An ce jahilci ya fi hauka. Duk wanda ya zauna da jahilci, aka bar shi ya zauna da jahilci, an cuce shi, ba a nuna mishi hanyar addini ba. In an nuna mishi hanyar addini ya bi, to zai ji daɗin rayuwar shi, waɗanda kuma suka sa shi a hanyar addinin nan su kuma za su samu lada. Saboda haka addini ba abin da ya fi shi. Allah ya ce ka je ka nemi ilimi daga nan har birnin Sin. In dai ilimi ne, ka je ka neme shi, kar ka zauna da jahilci. Saboda haka nan muna zuwa ƙungiya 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 namu na musulmi mata. Yau ba mu a wancan unguwa, jibi ba mu a wancan ƙauye, gata ba mu a wancan gari, har conference muna zuwa. Shine taron mu na shekara shekara. Cikin 36 state ɗin nan, state 36, kowane state sai da muka karaɗe shi. Wannan shekara an je wannan state an yi conference, shine taro. Duk 36 state ɗin nan, state 36 nan duka za mu haɗu a guri ɗaya, a state ɗaya a kowace shekara. Ba kuma wani abu muke yi ba, ba rawa ba, ba waƙa ba, ba abin da muke da ya wuce ɗaukar kalmar Allah. Me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, addinin Musulunci yana ta yaɗuwa birni da ƙauye. Ina kuma gode wa Allah.
To in muka duba kaman akwai yanzu kaman a ce a ɗau babban birnin tarayya nan Abuja kenan, akwai wasu ƙauyuka da dama wanda mata da dama ma ba su san abin da ke faruwa ba. Ko in muka ce za mu ɗau jihar Kano, akwai ƙauyuka da dama, ma'ana ƙananan hukumomi wanda ba su san irin waɗannan abubuwa, ma'ana wayar da kan mata akan wato da'awar Musulunci da sauransu ba. Shin wace hanya kuke bi domin ganin cewa kun isar da saƙon zuwa ga irin waɗannan matan har su ma su samu ƙaruwa da wannan da'awa da kuke yi ga mata?
To alhamdulillah rabbil alamin, a dai wannan zamani da yanayi da muke ciki, babu wani ƙauye da muka bar su cikin jahilci. Gwargwado a state, a local government da sauransu ana bi, babu wani gurin inda ma biki zata ba ma, ko da ƙasashen maƙotanmu ne akwai irin wani, akwai musulmai, kuma irin wannan ƙungiya na su Form 1 ɗin nan da na su da'awa ɗin nan duk akwai.
Haka.
Ba inda ba ma shiga a cikin ƙasar nan, sai dai wanda Allah ya nufe shi da zai ji abin da Allah ya ce to zai ji, wanda kuma Allah bai nufe shi da zai ji ba, wannan kuma Allahu alam. Saboda haka ba inda ba mu shiga mu ce Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza. Ba inda ba mu shiga a cikin ƙasar nan, ba mu bar kowa da jahilci ba, sai dai wanda ya bar kanshi da jahilci. An koya maka ka ƙi ka tsaya ka sa kai ka yi, wannan kin ga ba yadda za a yi. Saboda haka nan gwargwado binni da ƙauye ba inda ake da jahilci. Kuma ma in ma kai baka ji wani abin da aka ce ba, rediyo ma ai bai koyi komai ba.
Sosai.
Shi rediyo wanda yake kungurmin daji ma, in dai ya sa batir ya kamo tashoshi, to zai koji abubuwa Abubuwan da ake yi na musulunci da sauransu. Shi kanshi rediyo yana koyar da mutane ilimin Muhammadiyya, yana wayar da mutane kai, ba ilimi kawai ba, komi da komi ma abin da ke faruwa a cikin duniyar nan rediyo bai bar shi ba.
Kan abubuwan da ke faruwa. Sosai.
Saboda haka nan baka je makaranta ba, ka tsaya kana sauraron rediyo, in baka ƙaru da wani abin ba za ka ƙaru da wani abin. Saboda haka a yau dai babu wani jahilci sai wanda ya ga dama.
Sosai. To yanzu in muka duba ko menene za a yi a rayuwar nan, za ki ga komai yana da wato yana da ƙalubalen da ake fuskanta. Shin wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan gefen da'awan da kuke yi?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Kin san kowane abu a duniya yana da advantage da disadvantage, yana da ƙalubalen shi, yana da irin ƙalubalen shi, yana da challenges nashi.
Haka. Challenges kenan.
To saboda haka ni dai tsakanina da Allah da ya halicce ni, tunda Allah ya sa nake cikin wannan ƙungiya sama da shekara 20, wani ma 20, 20 da kusan ma 30, da mun dawo Abuja nan a 1993 muka dawo Abuja nan.
Haka.
Tunda muka dawo Abuja nan, ina cikin na shiga cikin wannan ƙungiya na Form 1 a ƙungiyar matan musulmi ɗin nan.
Sosai.
Eh, saboda haka ni dai muna zuwa conference gari daban-daban, da garin Yarbawa, da garin Inyamurai, da garin Nufawa, da dai gashi nan dai iri-iri. Ni dai Allah, alhamdulillah rabbil alamin, babu wani ƙalubale da na ci karo da shi ko muka ci karo da shi, irin kuna cikin tafiya ko barayi ko ƴan shaye-shaye su zo su yi muku rashin mutunci, ko barayi su zo su attacking naku, su zo su far muku, su kwaci ko kayanku ko su ci zarafinku. Dukka tun da muka zo garin nan muna zuwa wuri daban-daban, ni dai Allah bai sa na gani ba, ko ba ni kaɗai ba, majority muna zuwa wuraren nan cikin yardar Ubangiji Allah bai taɓa haɗa mu da masifa ba.
Haka. To ta gefen kamar su wanda kuke musu da'awan fa, kin san akwai wanda zaki ga duk abin da zaka faɗa mishi, ka nuna mishi cewa wannan abun fari ne, zai ce shi sam ba fari ba ne, baƙi ne. To ya kuke yi da irin waɗannan mutanen?
Wallahi ni dai kamar yadda na ce miki ba ni da kafara a cikin wannan rantsuwa. Ban ce miki babu ba, amma ni dai ban taɓa cin karo da mun je da'awa ko mun je conference ko mun je education summit ko mun je NEC meeting a garuruwa daban-daban. Duk waɗannan abubuwan da na zana miki duk muna zuwa. Ni dai ban taɓa ganin inda muka ci karo da wannan bala'i da wani bala'i ba.
Haka ne.
Sai dai peace, sai dai zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To ma.
Allah yana kare mu. Muna addu'a gwargwadon addu'a, Allah kuma shine ajibu da'awati. Allah yana jin mu kuma yana ganin mu kuma yana karɓan addu'o'in mu. Da Allah shine su yi addu'a.
Masha Allah. To Hajiya, ina ga za mu ɗan sarara, kana muka dawo sai mu ɗora akan inda muka.
To shi kenan, to shi kenan.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Yanzu bari mu amshi wannan saƙon, kana muka dawo shirin namu zai ɗora.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord, happy.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey!
Airtel, the smartphone network.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokacin, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattaunawa akan abubuwan da ya shafi da'awa na mata, musamman matan arewacin Najeriya, da babban baƙuwar mu wato Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, jagaban matan Zazzau kuma sannan gimbiyan matan wato garin Cuwa FCT. To madalla Hajiya, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
In muka duba kin ga kamar yanzu akwai ƙungiyoyi na malamai, kamar a ce 'yan Jama'atul Izalatul Biɗa, wato 'yan Izala kenan, 'yan ɗarika, 'yan Shi'a da sauransu. Ya kuke yi da wato ta fannin su, suna ba ku goyon baya da sauransu ko ya kuke yi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa baya ne zan sake faɗa. Babu ni dai babu wani problem da muke, babu wani matsala da muke samu game da ƙungiyoyin addini, ko Izala ko Ɗariƙa ko ma dai kowane irin ma dai addini ne, ba mu da wani matsala tattare da su, tunda muna bin su a matsayinsu na maza a shugabanninmu, muna bin su, muna musu ladabi da biyayya.
Ɗarika.
Muna kuma babu wani kyaman a'a wannan ɗan ɗariƙa ne, a'a wannan ɗan Izala ne, a'a ba ma kallon su a haka. Muna kallon su a musulmi, ɗan uwan musulmi ne, dukkan wani musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba ruwanmu da wani ɗariƙa ko wani abin nan ko wani Izala.
Izala haka.
Da izalan da ɗariƙan duk Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke bi. Saboda haka ba ruwanmu da wani kyaman wani, abin da Alƙur'ani ya kawo shi suke faɗa, ko kuma shi muke bi. Saboda haka babu wani maganan kyama ko matsala, ba komai tsakaninmu da su sai alheri.
To in muka duba cewa wannan da'awan naku kun fi karkata ga gefen mata, yanzu in muka duba ta gefen mata da suke yawan faɗawa harkan barace-barace, wani matakai kuke ɗauka akan irin waɗannan matan?
To alhamdulillah rabbil alamina, shi dai maganan barace-baracen nan ba wanda ya isa ya hana yin wannan barace-barace sai Allah. Domin ita kanta gwamnati ta iyakacin ƙoƙarinta ta hana barace-baracen nan, a kakkama su wani lokaci a zo da motoci a kakkama su, a ɗauke su a je a kai su gurin da aka yi musu na musamman inda za su zauna, sai dai a je a kai musu sadaka. Kuma bayan sai dai a je a kai musu sadaka, akwai sana'o'i iri daban-daban da suke yi. Makaho ma yayi sana'a wanda bai da ido, bare mai ido, kutare ne, makafi ne, guragu ne, duka suna nan a wajen da gwamnati ta tanadar musu.
Sosai.
Sai dai rashin godiyan Allah waɗansu su zara jiki su fito kan titi suna yin wannan barace-baracen, wanda ita kanta gwamnati, to abin da gwamnati bata yi ba, wani individual, wani mutum kawai zalla shi zai iya yin shi? Ai ba mai maganin wannan al'amari sai dai Allah, domin gwamnati na iyakacin ƙoƙarinta. To kaji an killace su sun ƙi killatuwa, ba abin da ba a yi musu. Waɗansu ma an kwashe su daga garin da suke, especially tun ma ba nan birnin tarayya Abuja ba da Lagos, za a kwashe su a mai da su state nasu. Kafin a ce miki haka sun sake dawowa sun zo.
Haka.
To mai maganin wannan abu sai dai Allah kawai ni zan ce.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanzu in muka liƙa kuma ta gefen ƙorafe-ƙorafe da mata suke yi akan wanda mazajensu suka mutu suka ba su da yara, ko kuma mazajen da suna raye amma kuma ba sa kula da harkan wato ci da sha da kuma haƙƙi da ya kamata su sauke akan iyalansu da sauransu. Shin me kuke yi akan irin waɗannan wato mazaje?
To alhamdulillah rabbil alamin. Ku dai maza kun san irin haƙƙin da Allah ya ɗora muku akan iyalanku 100%. Haƙƙin iyalanku yana wuyan ku ne. Tun daga ranar da aka ce kun biya sadaki an shafa fatiha, saboda haka nauyin su kacokan 100% yana wuyan ku ne, da cin su da shan su da suturan su da ilimin su da duk wani jin daɗin rayuwarsu gwargwadon ikon ku. Yana ba shi a wuyan iyayensu ko waɗansu yan uwansu, yana wuyan ku ne.
Sosai.
To saboda haka nan su kansu mazan sun san haka. Ko kuma mata, ko da shike Allah ya ɗora duk waɗannan haƙoƙi a kan mazajen ku, kuma yana da kyau ku riƙa tallafa musu. Ta wani hanya za ku tallafa musu? Irin 'yan sana'o'i na gida, in ma da na wajen ne, in sun yarda muku, ku ƙoƙari ku haɗa ƙarfe da ƙarfe, ku haɗa hannu da hannu, ku riƙa tallafa ma juna. Ba kawai ku saki jiki cewa 100% komi miji shi zai yi. Ko inda haka ya yiwu, to yanzu duniya ta cika maƙil, ba zai yiwu ba, an yi yawa.
Haka.
A da mutanen anguwanku za ki iya sanin gidan kowa ma da kowa.
Sosai.
A garinku, a anguwanku za ka iya sanin kowa ya san kowa. Amma a yanzu fa cikin gidan kuma idan ba a yi hankali ba sai ka ga idan irin gidan yawan nan family house, wallahi wani ɗan ma ka gani sai ka ɗauka ɗan wani gida ne zo, saboda an yi yawa, ballantana anguwa.
Ballantana a ce gari. To don haka shi yasa abubuwan ne sun yi yawa, sai dai addu'a. Kuma kamar yadda kika ce, kamar yadda na ce, taimaka ma juna za a yi da mazan da matan. Dan kai namiji ka bar matanka ta yi sana'a, ku rufa ma junanku asiri, ba laifi ba ne. Tunda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ai ta wannan hanya ya auri Sayyidina Nana Khadijatu.
Nana Khadija. Mm.
Ya ta tana samun labarin gaskiyar shi da riƙon amanar shi, ta roƙe shi ko zai mata fatauci ta biya shi lada. Ya yarda, ya magana da baffan shi Abu Talib, ya yarda ya mata fatauci. Tana kallon albarkan da take samu a wannan lokaci ba shi da adadi, fiye ba ma za ta haɗa shi da wanda take samu a da ba.
Mm.
Saboda haka daga nan ta ji sha'awan zama da shi, ta roƙe shi ko zai yarda ya aure ta.
Mm.
Ya je gaya ma baffan shi, ya amince, ya zo ya biya sadaki, aka ɗaura musu aure.
Mm.
To in ko har an ce mun ce muna koyi da Annabi ne, sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai ku maza ya kamata ku duba ta wannan hanyar. Dan kun bar iyalan ku suna yin sana'a
Ba komai ba ne.
ba wani abu ba ne in dai har kun yarda da su. Domin in dai har baka amince da matanka ba, kamar ko ta fita ta je ko ofis, ko ta sai da kaya a kasuwa, ko ta sai da kaya a shago, in har baka yarda da ita ta fita ta yi wannan ba, a cikin gidanta ma tana iya yin wannan.
Mm. Sosai.
Ba lalle ba ne, ba mu kuma ce lalle lalle sai an bar mu mun fita mun je mun yi aikin gwamnati, ko mun je mun yi aiki mun sai da kaya a shago, ko mun sai da kaya a kasuwa, ko akan titi ba. A'a, ba abin da muke nufi kenan ba.
To yanzu matan da suke da mazaje kenan, akwai kuma matan da mazajen su suka rasu suka bar su da yara, ma'ana 'ya'yansu marayu kenan. Su waɗannan irin matan wani irin tallafi kuke taimaka musu wajen ganin cewa sun tashi sun nemi na kansu da kansu kamar yadda kika faɗa a baya?
Alhamdulillahi rabbil alamin, ni ko yau ba zan ce ba dai ka ce wani abu ne, amma ko yau wannan tambayan da kika yi min, ni karan kaina na yi shi, ko ba wai yau kawai ba, gwargwado a waɗanda matan da mazan su suka rasu ana taimaka musu, ana tallafa musu game da abin da Allah mu ma ya hore mana.
Eh. Mm. Sosai.
Haka kuma 'ya'ya marayu, ko yau ɗin nan da nake miki magana, da ba ma kusan koyaushe gwargwado muna yin abin da muke yi.
Mm. Mm.
Tunda ni karan kaina mareniya ne da kika gani, mahaifiya na ina da kwana 9 a duniya ta rasu.
Allah.
Kin kuma san maraicin uwa, akan ce maraicin uba shine maraicin uwa shine. Na girma wajen kakannina, mahaifina sai da na shekara 10 a duniya sannan na gan shi.
Mm. Masha Allah.
Dan inda mahaifiyana ta je ta haihu a wajen mahaifinta ƙauye ana kiran a Kaduna State ne, Ikara.
Mm.
Cibiya na Ikara.
Madalla.
Saboda haka shi kuma mahaifina tun da ta yi ciki ta koma gida goyon haihuwa yana Legas, ta kuma ta je Kaduna State a Ikara ta haife ni.
Mm.
Gurin kakannina na tashi. Saboda haka na girma a wajen su ne, mahaifina kuma yana Legas lokacin kuma ake cewa ni Legas ma duk bai taso ba.
Mm. Iko haka.
Eh, sai a turance. Saboda haka nan sai da na shekara 10 a duniya sannan ya zo ya gani irin kara na mutanen da da shauransu, ya bar ni gurin kakannina, yana aikowa, yana komai, yana jin labari na ina nan lafiya, amma sai da na shekara 10 na gan shi ya gani.
Madalla.
Kin gani?
To fa in dai mata irin haka dai za su zama kamar yadda kike kuwa ba za a ci gaba da samun matsala ba kenan.
A wallahi kam ni ina tausaya ma kaina, ina tausaya ma irin wannan matan, ina tausaya ma marayu fiye da dukkan tunaninki wallahi ina tausaya musu.
Mm. To madalla, ina ga ya kamata a ce mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu sake ɗora.
To shi kenan.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma inda muke tattauna da babban baƙuwar mu a yau. Amma kafin shirin namu ya ɗora, ku dakace mu, bar mu amshi wannan sako.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord, happy.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. To madalla Hajiya, yanzu in muka duba kuma, ya kuke ganin harkar ilimi musamman ga 'ya'ya mata har ma da ƙananan yara?
To, alhamdulillah rabbil alamin, yanzu kai ya waye, ba irin da ba ne. A da wanda ya ɗauki yarsa ya sa ta a makarantar boko, waɗansu ma har kafirta mutane suke shi wanda wani kamar kafiri inda ya sa yarsa a makarantar boko ko waye waye. To amma duk yanzu kai ya waye, saboda haka za a samu likitoci mata, za a samu injiniyoyi mata, za a samu architect masu zane-zanen gida ne, ina ne, hanya ne, mai mata, za a samu malaman makaranta, za a samu kowane irin sana'a da ka sani a duniyar nan na Allah, mace tana ciki, especially ma a nan jihohinmu na arewa da ake ganin cewa mu ne koma baya. To yanzu kan mun tashi a koma baya. Duk waɗannan abubuwan da na lissafa miki duka a arewa mu ba wanda ba shi.
Wato ƙungiyar naku yana taka rawa kenan wajen
Ƙwarai da gaske. Yara kuma ana iyakacin ƙoƙari ana sa su, ana tura su makaranta, suna karatu gwargwadon iko. Suna yanzu za ki samu ɗan shekara 9 ya yi hadda, ya haddace Qur'ani islamically. Haka kuma in na bokon ne, za ki samu yaro kamar ɗan shekara, yarinya ko yarinya kamar ɗan shekara 12, a ba 12, astagfirullah, kamar shekara ko 14 haka ko 15 ta shiga university, saboda himman da iyayensu suke Suke bayarwa, suna sa su a makaranta tun daga nursery school, tun daga nursery 1, nursery 2, 3 da dai sauransu.
bayarwa. Har primary one.
Ya har primary 1, za ki ga nan da nan yara mata sun shiga university, da mazan da matan duka. To saboda haka iyaye suna taka rawa gaskiya.
Da yaran da suke da iyaye kenan wanda suke raye da kuma marayu, ko dai kawai iya marayu kuka tsaya?
Su kansu marayun akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin su. Ni kaina ba zan ce miki wani abu ba, wallahi akwai waɗanda muke ɗaukar nauyin su a karatu gwargwadon ikon mu, gwargwadon aljihun mu.
Sosai. To madalla, yanzu dai kamar wasu shawarwari zaki bayar musamman ma ga mata a arewacin Najeriya?
To, shawara da zan bayar ga mata a arewacinmu shine mu tashi mu nemi ilimi, muna nema mu ci gaba, ko mu tashi mu nemi abin kanmu.
Sosai.
Hausawa sun ce abu naka maganin a kwaɓe ka. Idan ma kina da abin hannunki, ke kanki zaki fi daraja wajen mijinki. Ko a banza zai riƙa saurara miki, amma ki ce kin ɗauki komi ka cokan 100%, ba ni yau, ba ni gobe, ba ni jibi, yau da gobe sai Allah. Ba ma miji ba, ko iyaye ne. Hannun dama ne cuɗi na hagu. Kullum ki ce inna ko baba ko ummu ko mommy ko whatever da kike kiran su, ki ce a baki, a baki, yau da gobe sai Allah. Ke ma baki neman albarka, baki neman sa miki albarka, baki neman wanyewa lafiya.
Wanyewa lafiya.
Saboda haka nan ka tashi dai ka nemi abin kanka, maganin a kwaɓe ka. Saki abin da kika ga dama da abin hannunki. Mu tashi mu nema ƴaƴanmu, mu haɗa hannu, hannun dama ya cuɗi na hagu, da mu da mazajenmu.
Sosai.
Mu rufa mu junanmu asiri, banda tonan asiri, banda aini bai mun ba bari in fita menene. Shi yasa da yawa rashin fahimta, rashin understanding shi yasa aure ke mutuwa. Ka gani, ku zauna, idan kun yi aure ku fahimci junanku.
Haka.
Ke mata ki fahimci miji, kai miji ka fahimci matanka. Saboda haka nan sai ku zauna lafiya. Me yake so, me ya baya so, me kike so, me ya ba kya so, sai ki ganin ana shekara 100 a duniya kun shekara ba wanda ya ci kanku.
Sosai.
Saboda haka nan understanding, fahimta shine komi. Duk mutumi, ba ma miji ba, duk wanda Allah ya haɗa ki zama da shi, farkon abin da zaki fara yi shine ki karanci halayen shi. Ta nan zaki san hanyar da zaki zauna da shi lafiya.
Sosai.
Amma idan baka fahimci mutum ba, bayan da za a yi ku zauna lafiya, za ku dinga samun saɓanin ra'ayi. Saboda haka nan fahimta yana da matuƙan muhimmanci.
Matuƙar muhimmanci. To madalla, ai ina ga dai a iya nan za mu tsaya saboda lokaci ya fara hararen mu da sauransu.
To alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode ma Allah daga dukkan kurakuran da muka yi, ka yafe mana, ka gafarta mana, ka sa mu cikin aljannanka. Kuma ya Allah ka sa mu a turba madaidaiciya, kuma Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu na Najeriya da duniya gabaki ɗaya, domin yanzu duniya a rikice take, ba inda ake zaune lafiya.
Amin. Sosai.
Saboda haka nan ya Allah ka ɗaukaka Najeriya, ya Allah ka ba Najeriya long life, Federal Republic of Nigeria.
Long life Nigeria.
Masha Allah.
Allah
fatan dai kun ji daɗin tattaunawa da muka yi.
Kwarai da gaske, Allah ya taimaki a shugabanninmu.
Masu kallo, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin Ginshiƙin Al'umma. Da fatan dai kun ga yadda tattaunawa namu ya kasance da babban bakuwar mu a yau, wato Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, wato jagaban matan Zazzau, sannan kuma gimbiyar matan Juwa FCT. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da ita. A nan kuma za mu datsa aya sabida lokaci ya riga ya ja mana, inda kuma nake muku fatan alkhairi, ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba. Bi salam.
Aya na yi gargaɗi na ƙara mata, dan ya rasu lafi mata.